Tuba zuwa wurin Allah. Ayyuhal mu'minu, ya ku mu'minai, ba fa ku tuba zuwa wajen manzon Allah ba, ba ku tuba zuwa wajen Allah da manzonsa ba. Allah bai ce wa tubu ila Allah wa rasulihi ba. A a a, babu, babu, babu. Ba wa tubu ila Allah wa rasulihi, a wa tubu ila Allah wahdahu. Ku tuba zuwa wajen Allah shi kadai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Yawa, wa nastaghfiruka. Sai za muke cewa Allahumma inni astaghfiruka, Allah ina neman gafaranka. Bana cewa Allahumma astaghfirukuma, ina neman gafaranku ku biyu. Babu. Allah shi kaɗai ke gafara, kuma shi kaɗai ke neman gafara. Kun ji abin da yasa muke wannan magana? Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai dubbai sun mutu a ƙasar nan suna bautan manzon Allah da rashin sani, ba karantar da su ba, saboda ba su bambance waye Allah, waye manzon Allah, wa ake neman tubansa ba su sani ba, wa ake neman gafaransa ba su sani ba, wa ake neman agajinsa an shiga musiba ba su sani ba. Sai yasa ko sadaka da ka ji ko da ce ba ni don manzon Allah, ba ni don Muhammadu, ba don Allah ba. In ma ka ɗauka ka ba wa mabarace ya ce Allah ka kai gaban manzon Allah, Allah ne zai kayi. To nan waye Allah kenan a wurinta? An ce ka bayar don manzon Allah, ka bayar ɗin kuma an ce Allah ka ɗauka ka kai gaban manzon Allah. Allah ka kai, an ce Allah ka kai sadaka, Allah ka kai gaban annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne zai ɗauka kai gaban annabi? Allah kike aika? Allah kake aika ya kai gaban annabi? Ya kai gaban annabi ayyaya? Aw, ya kai gaban annabi ayyaya? Ya ba da lada shi annabin? Ya ba da lada? Wa yake ba da lada? Allah ko? Don Allah ne yake ba da lada, bai amfani kaiwa gabansa. Allah ya taba cewa ka kai gabana? Ai manzo Allah ya taba cewa ku kawo Allah ka lakrawa da jahilci. Wallahi malamai Ahlus sunna, ku bar duk wata da'awa ku koma ga tauhidi kawai. Shine gaskiya. Malaman suna muna muku nasiha da Allah ko ba karantar da tauhidi. Manzo Allah shekara 23 yayi bayan da aka yi shi annabci, shekara 13 duk tauhidi ne. A cikin shekara 10 din ma na ƙarshe din ma shi ma yana sakowa da tauhidi. 70% na da'awar manzo Allah tauhidi na tsarkake Allah, a san waye Allah, a bashi haƙƙinsa. Kun ga wannan matsala ta taso? Wallahi duk mai hankali yanzu, mai ilimi, ya san halin da ake ciki. Malaman sunna wadda aka san su da karantar da tauhidi aqida sun yi sakaci. Sun yi sakaci. Sun je sun ba da muhimmanci ma abin da ba shi ne yake da muhimmanci ba. Sun bar da'awan annabawa, sun bar da'awan manzanni. Duk wani manzo abin da yake da muhimmanci a wurinsa shine sanin Allah. An aiko su ne su nuna wa mutane Allah. Ko ba ka ba ne? Tauhidi. Kadaita Allah da bauta. Domin a musulunci, a Qur'ani, laifin ɗaya ne Allah ce baya gafartawa mai shi, shine shirka. Shine Allah ya ce bai gafarawa mai shi ya mutu, shirka. Ka dubi girman shirka. Mazina, shan giya, sata, caca, ƙarya, duk wannan Allah ya ga dama zai gafarta. Amma shirka ya alƙawari bai gafartawa. Alƙawari ba zai gafartawa mushriki ba. Kuma manzo Allah ce lalle sai an samu shirka a cikin wannan al'umma. Haka manzo Allah ya faɗa kafin ya mutu. Yace kai wasu yanki na al'umma nan ma za su bi mushrikai, al'umma musulmi. Manzo Allah ya faɗi magana, kana kokonta hukunsa ne? To malam, karanta mana tambayoyi tunda lokaci yayi.
Farko wani sako ne daga mutanen Michika ɗan Adamawa. Sai suna gaida malam kuma suna sa cikin addu'a da su da iyalansu baki ɗaya. Allah ya raba shi.
Mutanen Michika. To akwai wasu mutanen Kaduna na sun ba da wani aika. Gashi yake gaya mini. Da ka iya faɗan aikan? To gashi nan faɗi. Faɗi, bari ku ji aikan. Mutanen Kaduna suka ba wa ɗan gidan Shehun Bauchi saƙo. Kun sani, Tsaya kafin ku ji saƙon tukunna. Ya shiga social media, ya yi wasu maganganu na yarinta. Ya ce duk wani masallacin da aka sake maganan Inyasi, za su ƙona masallacin, za su kashe limamin, za su duk ya faɗa a fili, yana magana da ta'addanci. To ga abin da mutanen Kaduna, inda babansa yake tafsiri, suka aiko. Anguwa guda ne, anguwan Tudun Wada suka aiko. Me suka ce? Anguwan Tudun Wada. Eh, me suka ce? Suka ce wai a gaya masa ba ya yi gaggawan aiwatar da abin da ya ce zai aiwatar na ƙona masallaci, na kwashe limamin, kafin babansa ya gama tafsiri a Kaduna. Eh. Kun gane saƙon? Ta shi kenan. Kun fahimta? Ta shi kenan. Eh kenan. Ta ci gaba malam. Mutanen mun cika, mun gode, Allah saka da alheri. Shi ma wannan aika masa saƙo, Allah sa ya ji saƙon. Yayi gaggawa fa, suka ce gaggawa, kar ya bari babansa har ya baro Kaduna ya taho Bauchi. A ya aiwatar.
A wannan kuma yana kamar mamaki, yana cewa wai me yasa a waɗanda suke ta hauragiya game da wannan matsala ba su taɓa cewa a wato titsiye waɗanda suke ce daina manzon Allah a cikinsu ba?
Ha! To baka san da son zuciya ba ne? Cewa yake yi waɗanda suka ɗauki ɗumi suna ce sai an rusa masallaci na, ko an rusa makaranta na, ko an mun kaza, ko an mun kaza. Ya ce to me yasa ba su ɗauki ɗumi akan a yi hukunci a ladabtar da waɗanda suke miyagun maganganu game da janibin manzon Allah ba a cikinsu? Me yasa ba su yi haka ba? Ya ce to ni abin da yasa ba su yi haka ba, mutane ne dama masu son zuciya, wanda ba su da adalci, wanda ya saba musu shine abin yaƙa, wanda yake cikinsu to wannan shi komai ya faɗa daidai ne. Ah, ai yanzu dubi, idan ka social media za ka ga irin da bidiyo da audio na taɓar gazan da shehunan ɗariƙa su gashi nan burjik, ko comment ba sa iya yi a kai, ko comment ko sharhi ba sa iya yi. Ba za ka ga ana ta turawa, ana ta turawa. Allah, ga bidiyoyi nan, ko social media, ba sa iya cewa comment, amma da ke ba su da kunya, tamu ne suke comment a kai, har ma suna umurtan gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi wani abu da jami'an tsaro. Eh to, da ke jami'an tsaron da ke naku ne, da ke gwamnatin taku ne, ku sa ta ta yi. Ga fili ga mai doki, ku sa su sai gwamnatin taku ce, taku ne ku kadai, jami'an tsaron naku ne ku kadai, to ku sa su su yi muku abin da kuke so. Ba shi kenan ba? Mu ga son zuciya, mu ga zalunci, mu ga rashin adalci, mu sa su yi. Tunda ku suke yi wa aiki kawai, to ku je su yi muku. Eh?
Allah ba zai ba su iko ba.
Ato. Allah ya zaka ga bidiyo burjigga sanan na walakanta Allah da kansa, na wulakanta manzon Allah. Wallahi yan bidi'a na ba su cewa komai akai, ba sa iya comment, ba sa iya sharhi, dai a wuce. Sai je su ɗauko wata kalma irin tamu su ta gaskiya ma, su murɗa ta, su murɗa ta, su murɗa ta, su murɗa ta, su canja ta, su kai ta inda ma ba za ta je ba, don su yi sharri. Yanzu da suke cewa yana ce ko ɗin nan, to na farko ma ni ba ko na ce ba, kai na ce. To yanzu an samu na Jafar ma da ya ce kai ko manzon Allah ma, to ya dace da su ke na Jafar. Me yasa lokacin da yake kai ai ka gan shi ai, to me yasa lokacin shi ba su yi wannan magana ba? Malam Jafar, Allah ya ji kansa, me yasa? Kuma kalman ko blasphemy ne? Sul adabi ne? Ai ban san luga bane, ban san luga bane. A'a, wato babban abun ga da ya kai saka malam Sagiru, wallahi tallahi son zuciya ne da kin gaskiya. Allah, din mai hankali ya fahimci da aka sa gaba fa. Amma alhamdulillah, kusan wani abu, wallahi tallahi, a 'yan kwanakin nan Waɗanda suka bar ɗariƙan Tijjaniya wallahi ba su da adadi. Akan wannan matsalan na ce kai lalle Allah na da hikima. Wala daga ko'ina. Wala akwai ɗan ɗariƙan da ya ce don Allah, don Allah a haɗa shi da Malam Idrisu. Aka haɗa shi da ni, ya ce wallahi Malam Allah ma albarka. Ya ce malam na zage ka, na zage ka a kwanakin ba, na tsere maka, na tsine maka bila adadin. Ya ce malamanmu suka saka mu, amma yanzu na gane, na bar ɗariƙa, ka yafe mini. Na ce Allah yafe maka, na yafe maka. Wallahi wannan abun akwai hikima ta Allah a ciki, akwai hikima. Kaga su sun yi ne don sharri da kange mutane. Sai Allah kuma ya canja abin ya mai da shi ya zama fatahi. Iza jaa nasrullahi wal fath, ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wallahi tallahi malam, wannan abun yana sa ana gano yan ɗariƙo da yawa, suna gano son zuciyarsu. Ka san in na ƙasa da kai gano son zuciyarka ba zai taɓa yadda da kai ba. Balle addini, very sensitive, very sensitive issue. Eh? Allah alheri ne. La tasabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kasafin da aka yi wa Aisha, Allah ya canja shi ya zo mai kenan alheri. Wannan sharrin da suka yanka suka watsa wa duniya, dan wallahi yan ɗariƙo ne suka yanka, kuma ƙwarin Bauchi ne, ƙwarin Bauchi ne, ƙwarin Bauchi ne wanda ra'asul jarima ya rena, wallahi su ne. Gashi yanzu abu ya zama alheri. Dan ma ba yi muƙabala ba, da an yi muƙabala da ɗariƙa ta mutu murus da ta yi. Da an yi muƙabalan nan a ɗariƙa da bata da saura kuma. Sai ya sa Allah, Allah, Allah ka sa yi muƙabalan nan ya Allah. Allah ka sa yi muƙabalan nan. Ko ba ƙarƙashin gwamnati ba, wallahi mu muna nema ido a rufe. Kun san ɗan shehi ya zo nan, an dake shi? A'a. An zage shi? A'a. Aka yi muƙabala ya tafi. To wadala wanda zai bullo ya taho. Ba duka, ba zagi, zo. Inda za a da ka'ida da an dake shi, da zaga zage shi, a kama aka taho da shi yana ana rawa, ana rawa cikin nan, aka kawo shi gabana, ana kabbara.
Aka fita da shi ma ana kabbara.
Aka fita da shi lafiya kalau. Mu ba ma duka, ba ma zagi. Sai ayoyi, sai hadisai, yawa, sai hujjoji. Yawa. Yawa. Kul hatu burhanakum. Wallahi wannan abun nan, to yanzu dubi, kun ga wani alherin sa? Na ga malaman sunna da yawa yanzu sun dawo zuwa ga tauhidi. Suna magana kan tauhidi. Da an mai da shi gefe. Yanzu sun gano wannan matsalan ta bankaɗo abun, sun gane cewa ɗan gidan shi Abubakar Mahmud Gumi, Dr. Ahmad. Kun ji abin da ya faɗa? Ya ce shi ma abin ya ba shi mamaki. Ya ce akan wannan matsala wai a ce a je a yi muƙabala. Ya ce shi ne fa asalin addinin fa. Ya ce shi ne fa asalin addinin fa. Ya ce ku musulunta kawai, wanda bai da wannan ba, ku musulunta. Tauhidi. Kun sani, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Abu Hanifa, ba su ne malaman mazhaba suka shekara guda huɗu ba? Wallahi ba za ka ji an ce sun yi saɓani akan tauhidi ba. Ba saɓani a kansa. Ba saɓani. Sai sa Ahlus sunna ba su saɓani akan tauhidi. Haƙƙin Allah, to wani saɓani da yi? Ka ƙwace masa ka bema wani? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.